To shi ma a wannan gehen, kada uwaye don Allah su yi ƙasa a gwiwa idan yaransu suna neman gudunmawa su taimaka musu. Kuma a lokacin hutu haka ko a lokacin da ɗalibai suke gida, shi ko shi muna son ko ina yaro, in cikin makaranta ne, in wajen makaranta, ya zama abin da aka koya mishi yana tafiya da shi kuma yana ƙara inganta shi. To a lokacin hutu za su iya su taimaka ma yaransu.
Amhari TV, farin cikin al'umma. Domin samun labarai, shirye-shirye, tallace-tallace, rahotanni da dukkanin lamuran da suka shafi aikin jarida. Kuna iya kasancewa da Amhari TV a duk inda kuke a faɗin duniya ta manhajar YouTube channel, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa.
Kamar yadda ka sani, ko yaushe dai idan aka ce za a ba da guraben karatu, wajibi ne a cika takardun nan neman gurbi, wato admission forms kenan. To nan makarantar mun riga mun hissuwa akan kuɗi ₦5,000 ga kowane admission form. Kuma ana cewa wannan admission form, kamar yadda ka sani, non refundable. Wato admission form ne wanda idan aka sayi an sayi, sai a diba kuma yiwuwar baka gurbin karatu a cikin makaranta ɗin. Yanzu tun watan da ya wuce mun hidda sanarwa ta cewa an fara sayar da forms, kuma yanzu iyayen yara da maga'isa suna nan suna ta sayan forms ɗin cika ɗin. A sati na ƙarshe kayan a dawo makaranta shine za a zo saboda a yi jarabawa tantancewa, saboda a ga cancantar shiga gurabun da iyayen yara ko maga'isa suke neman ma 'ya'yansu a cikin makaranta ɗin.
Kenan sai ma an yi jarabawa gabanin a shiga wannan makaranta.
Eh, ita muke ce ma placement test. Ka san wasu sun ƙare, kila a ce primary za su shiga junior secondary school, wasu sun ƙare junior secondary school za su shiga senior secondary school. To dole ne a tantance da takardun nan su kuma a gani idan ajin da suke neman admission zai yi daidai da kwakwalwarsu. Ka san muna a makaranta, a aikin karantarwa, muna cewa mental da kuma physical development na child. Wato ba wai kawai girman yaro muke la'akari da shi ba, a'a, har da balagar kwakwalwar shi, cewa ƙwaƙwalwa ta za ta iya ɗaukar karatun da za a bashi a daidai wannan lokaci ɗin. Kamar yadda mutane kila suka sani cewa shi karatu na boko mataki-mataki ne. In an wuce wannan matakin za a je ga wannan har a kai inda ake son a cimma. Shi ne sa ka ga ake yin jadawalin karatu. A ce a sati na ɗaya za a koyar da kaza, sati na biyu haka, wata na biyu haka, wata na uku haka, har dai a kai ga canjin aji kuma a kai ga ƙare karatu ɗin. To shi ne sa koyaushe muke yin wannan placement test ɗin. Sannan kuma akwai waɗanda za su zo su sayi form on transfer, wato za su baro wata makaranta. To shi ma wajibi ne a tantance cewa shin makarantun nan da suka baro ba demotion aka yi musu ba, saboda a yi avoiding da abin da muka ce ma automatic promotion. Ya zama an yi guda an gudo ma wata makaranta ne an zo saboda a shiga wata makaranta a ci gaba ba bisa ƙa'ida. To kaga waɗannan dalilai shi na sa koyaushe a satin ƙarshe kamin a dawo makaranta akan ba da sanarwar cewa to ɗalibai su zo. Har kuma satin farko na dawowa makaranta duka ana ci gaba da yin wannan jarabawa ɗin da muke kira placement test. Duk dai saboda a ga cewa wane wuri ne ɗalibi zai iya, a auna fahimtar shi da hazaƙar shi saboda a aje shi daidai da abin da muke ce ma physical da kuma mental development ɗin shi.
Ko akwai wuraren da za a samu shi fom ɗin nan na shiga wannan makaranta?
Dama koyaushe ana samun form ɗin makaranta ɗaya a nan ofishinmu na makaranta. Sannan da na karatun boko ɗin da na karatun islamiyya duk ana samu ne. Duk lokacin da makaranta take buɗe ana samun waɗannan forms ɗin. Kaga tun kullum kenan ranar Litinin har zuwa ranar Juma'a. Ranar Asabar da Lahadi kuma na islamiyya kuma haka zalika ana samu a cikin makaranta. Don shiga sanarwa ma mukan ba da adireshin makarantar mu ta yadda za a tuntuɓa mu saboda a sayi forms a ciki kuma a maisuwa.
Waɗanne ƙa'idodi mutum zai cike ko kuma sharuɗɗa domin shiga ita wannan makaranta?
To kamar yadda dai ka sani, na farko dai ana sai da takardun neman gurbi, wato admission forms ɗin. To ko ka ci ka cika admission forms ɗin, za mu kire ka wurin interview, wannan jarabawa ɗin da muke ce ma placement test. A nan ne za a iya tantancewa. Duk kuma ma mafi yawancin ƙa'idodin a nan suke. Idan on transfer za ka zo daga wata makaranta, to shi ne za a diba ina transfer certificate ɗinka. Sannan kuma a ciki kaga transfer certificate za a san me yasa Baro waccan makaranta kake neman gurbin karatu a cikin wannan makarantar tamu. Mafi yawanci sai ga wasu suna guje ma demotion ne, wato abin da aka ce ma an sa yaro ya koma maimaita shekara. Amma abin da uwayen yaro su gane ba da magasi shine idan aka wa yaro repeat wata makaranta, to ba zai iya kuma yin karatu na wannan ajin a kuma wata makaranta ba. Don haka dole ne su san cewa ba admission din ne ba a basuwa ba, amma idan an maka demotion wata makaranta, idan ma ka zo nan, to za ka yi repeating ɗin wannan shekara. Abin da ya hana maka tsallakewa makarantar da ka baro ba zai barka nan kuma ka tsallake ba. Dole sai an yi maimai, an tabbatar da cewa ka fahimci karatun yadda ya kamata kamin ka wuce a kuma neman aji na gaba. To wannan shine ƙa'idodi ɗin. Waɗanda suke zuwa on transfer su ma haka, mu tantance da cewa takardun da suka zo da su na gaskiya ne, transfer ɗin ta gaskiya ce. Shi na sa ma ai duk association na private school muka yi abin da ake kira common transfer certificate. Daga wannan shekarar karatu, duk ɗalibin da zai zo daga wata private school zuwa wata, akwai abin da ake kira common transfer certificate, iri ɗaya ce. Don haka a cikinta ne za a tantance ga ajin da kake, ga dalilin da ya sa ka bar waccan tsohon makaranta kake neman ka koma wata, sannan kuma baka gudo da kuɗin makaranta ba. Don mafi yawancin lokaci matsalar da ake samu, idan wani ya zama turun bashi, ana da shi kuɗaɗe da yawa a cikin waccan makaranta ɗin, to sai ya gudu daga waccan makaranta zuwa nemi admission kuma wata private school. A nan ma haka zai masu wata shekara kuma ya tsallake ya koma wata. To saboda mu kare wannan ɗin, mu hana ci gaba da irin wannan cuta ɗin, ya sa muka hito da abin da muke kira common admission abin nan transfer certificate. Ita ce duk ɗaya ce, kowace private school ita take amfani da ita. Wannan su ne ƙa'idodin. Ka san ita makarantar boko ɗin dai, kamar yadda kowa ya sani, karatun zamani. Ita kuma islamiyya karatun addinin musulunci. Shi na sa ma sunan makarantar Islamiyya for Tahfiz and Arabic Language. Abinda makarantar ta yi islamiyya tamu ta yi ba da ƙarfi shine hadda Alƙur'ani mai tsarki, sannan kuma da koyon harshen Larabci. Wato abinda an muradin mu a lokacin da yaro yake harda Alƙur'ani, ya zama kuma yana koyon harshen Larabci don ya san me yake karantawa kuma ya fahimci Alƙur'ani mai girma kamin ya ƙare wannan abin gaɗin. Sannan bancin wannan, duk sauran fannoni irin su hadis, fiqh da sauran duk ana yi. To amma mafi yawanci ana ba da muhimmanci ne ga wato hadda Alƙur'ani da kuma koyon harshen Larabci tare da sauran nazarurruka. Na ɗaya dai, mu mun riga ma mun fara tun kafin gwamnati ta ba da sharaɗin cewa dole makarantun ne su yi abin da ake kira entrepreneurship studies, wato irin koyon sana'o'in hannu. Ko da gwamnati ta hito da wannan tsari a shekarar da ta gabata, already private schools har da ita Sahaba Academy mun riga mun buɗe wurin yin waɗannan abubuwa ɗin saboda kula da ganin kuma irin muhimmancin da a daidai a ba irin wannan fanni ɗin. Yanzu lokaci ya wuce da za a ce duk wanda ya je a nan Sahaba Academy. Mun fara ne da buɗe a section guda uku, na ɗinkin tela na mata da kuma na maza, sannan kuma da sashen koyon jikuna da kuma yin takalma, shi ma yana nan ana yi a nan cikin makaranta, da kuma sashen koyon aski. To idan ka dibi hikimar da muka sa cikin zaɓen waɗannan kwasa-kwasai, to shine yaranmu za su samu sauƙi wurin yin aski. Yaro ya taho da suma ta yi mishi yawa, da ɗan ihsani kaɗan, idan muka buɗe wannan dama ɗin mun kai commercializing ɗin wurin, to za ka ga da ɗan kuɗi kaɗan, ba kamar yadda ake aski waje ba, za a yi mishi aski. Saboda ni saboda su kansu ɗaliban sun koya abin. Sannan kuma a gehen koyon aikin tela, idan ana koyo, idan suka aka ƙware aka ci gaba da wannan ɗin, fatan mu shine ɗinkin uniforms ɗinmu na makaranta, ai kaga ba sai an hita waje wurin yi ba. Ɗalibai da malamanmu za su yi ɗinki, a samu kuma ɗinkin na yadda muka son shi cikin kyau da kyautatawa da kuma farashi mai sauƙi maimakon yadda ake kaiwa waje a yi. Sannan wajen gehen yin takalma da jikuna, ai ka san dama dole student a sai school bags da kuma school shoes. To abinda a fatan mu dai nan gaba kaɗan ya zama za mu hito da jikuna, samfurin jikuna na student bags na sa littattafai, sannan kuma za mu hito da takalma irin waɗanda ɗalibai za su yi. Duk wannan dai don a sauƙaƙa ma uwayen yara da su ɗalibai kansu.
Duk a tanadi irin waɗannan abubuwa ɗin a cikin makaranta, ita makaranta ta unhwana, su kuma su unhwana da farashi mai sauƙi. To kamar yadda ka tambaya, ka ga yanzu bancin waɗannan fannoni da wannan shekarar karatu ta 2025 zuwa 2026, da yardar Allah za mu ƙara faɗaɗa wannan karatun sana'o'in hannu. Za mu buɗe aikin kafinta, sana'ar kafintoci, furniture making. To shi kuma abin da hikimar yin haka nan, kaga nan gaba muna fatar cewa za mu dinga ƙera abin nan, kujeri da teburka na makaranta da kuma gyaran waɗanda suka lalace. Ai kaga mun samu sauƙi. To kuma sannan a cikin wannan kuma za mu fito da harkar solar repairs ko kuma solar installation. Kaga wato abu biyu ne, da koyon ita sa solar ɗin da kuma gyaran ta. To in ka diba yanzu ita ce sana'a wadda take tafiya, wadda za ka ga cewa idan dai kai ɗalibi ya iya, ya kwantar da hankalin shi ya iya, ko a lokacin da yake karatu makaranta za a dinga ɗaukar shi aiki, yana samun wani abu. To don haka ga abin da a fatan mu shine mu ƙirƙiro waɗannan kuma a sassa guda biyu, mu haɗa da uku ɗin da aka gare mu, mu tai da su sassa biyar kenan insha Allah. Abubuwan ne ana tahiya ne ana ƙarawa, saboda idan baka ɗauki kayan da suka yi nauyi to ba za a samu nasara ga kowannensu ba. Ai kaga tun inda aka yi tun shekara 2 da suka wuce mun buɗe waɗannan sassa guda uku: ɗinkin tela, shoemaking da bags da kuma barbing. To yanzu za mu ƙara da aikin kafinta da kuma solar repairs. Biiznillahi kuma wata shekara mai tahowa sai mu koma dibin yiwuwar sa wani sha'ani na ƙere-ƙere ko kuma na harkar gyaran kwamfutoci biiznillahi. Mu muna tahiya ne daidai yadda muka ga san cewa za mu ba da abu mai inganci. Ba sauri muke yi ba, komi Sahaba Academy take yi, tana yi ne cikin inganci mai kyau da kuma kula da tabbatar da an samu ingantaccen ilimi a kan shi.
Wace gudunmawa ya kamata gwamnati da kuma iyayen yara su bayar musamman a waɗannan makarantu?
To gaskiya ne, kamar yadda muke cewa duk wannan an hito da waɗannan programs ɗin ne saboda a taimaka masu ɗalibai da iyayensu. Idan yaro ya koyi sana'a hannu, ai ba kai ne ɗaya taimaka ba, har da iyayen shi. Don kaga zai taimaka wajen wasu bukatoci na gida da kuma taimaka ma 'yan uwan shi da iyayen shi. To saboda hakan ga ya kamata uwayen yara su ba da ƙwarin gwiwa. Har yanzu kamar misali, idan aka ce makaranta tana da buƙatar ɗalibi ya zo da wasu kayan aiki waɗanda shi kai ne zai aiki da su, to ya kamata a ce a wannan gehe uwayen yara sun ba shi ƙwarin gwiwa na ganin cewa sun taimaka mishi. Bari in baka misali, kamar yanzu ka san in ana koyon tailoring ana fara amfani ne da takarda har a kai ga amfani da yadudduka ɗin. To saboda hakan ga muna son idan lokacin ya kai da ɗalibi zai nemi uwayen shi su taimaka mishi da irin yaduddukan, ko da zai zo ne shi yi amfani da facilities ɗin makaranta ya ɗinka waɗannan abubuwa ya kai ma ƙannen shi su yi amfani da su. Mu dai muradin mu ya samu ilimin da ƙwarewa. To ya kamata uwayen yara a koyo shi. Da kuma in ka dibi fanni na yin takalma da jikuna, idan ana koyo za a iya yi amfani da kwalaye, ko ba haka ba, da takardu da sauransu. To shi ma a wannan gehen kada uwaye don Allah su yi ƙasa a gwiwa idan yaransu suna neman gudunmawa su taimaka musu. Kuma a lokacin hutu haka ko a lokacin da ɗalibai suke gida, shi ko shi muna son ko ina yaro in cikin makaranta ne in wajen makaranta ya zama abin da aka koya mishi yana tafiya da shi kuma yana ƙara inganta shi. To a lokacin hutu za su iya su taimaka ma yaransu. Yara ne waɗanda sun iya an koya musu barbing a makaranta, to ka sai musu wannan clippers ɗin a gida, kaga za su ɗauke maka nauyin yi ma kansu da yi ma ƙannensu aski. To idan kuma harkar takalmi ce a gida, sai ka sai musu kayayyakin wannan yin takalma ɗin, kaga za su ƙara ƙwarewa bisa ma ga abin da ake koya musu makaranta, ko da za su dawo makaranta kuma kaga an ƙara samun ci gaba ga abin da ake koya musu. Gwamnati kada ta yi sako-sako da wannan dama da aka samu. Federal government ta hito da sana'o'in hannu wajen 20 da wani abu, wanda a cikinsu aƙalla makaranta ta ɗauki ɗaya ko biyu. To a tabbatar da cewa makarantun ne sun samu wannan dama ɗin Suna koyar da wannan ɗin, kuma ba koyarwa ta baki ba, koyarwa ta aikace, ta yadda idan aka kira ɗalibin shekara kila ta ƙarshe ko da aka ganin zai iya yin abu, za a ɗauke shi ya je shi kuma a ga ya iya. To gwamnati ta yi ƙoƙari ta ba da wannan ɗin. To kuma gwamnati ta taimaka ma su ma private school, domin to ɗiyan wane a cikin private school? Ai duk ɗiyan mutanen ne na jihar Sokoto. To saboda hakan ga idan gwamnati tana ba da irin kayayyakin aiki, to ina kira gwamnati ta dinga taimaka ma su ma private school, domin taimakon private school taimaka ma kuma uwayen yara ne da maga'isa. Idan aka bar private school da nauyi na dukkan kayayyakin aiki da maintaining ɗin makaranta, to shi kasa ana complaining cewa kuɗin makaranta ko ya hau, tunda su ma suna shiga kasuwa kamar yadda kowa yake shiga kasuwa. Waɗannan abubuwan da ake amfani da su wajen koyon sana'o'in hannu, kullum ka je kasuwa ƙara kuɗi suka yi. To amma idan aka samu tallafi na gwamnati, to wannan zai sa cajin da ake yi ma uwayen yara na kuɗin makaranta za a ga shi kuma ya yi sauƙi gare su insha Allah.
Amhari TV, farin cikin al'umma. Domin samun labarai, shirye-shirye, tallace-tallace, rahotanni da dukkanin lamuran da suka shafi aikin jarida. Kuna iya kasancewa da Amhari TV a duk inda kuke a faɗin duniya ta manhajar YouTube channel, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa.